Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da sake kasancewa cikin wannan shiri na ɗaurin ɓoye. Shiri ne da muka ce mukan tsuguna mu yi kwance-kwance na abubuwan da aka yi saɓoye domin an kar da al'ummar Najeriya. Suna Muzammil Ibrahim ya kasai da zan kasance da ku a cikin wannan shiri. Alhamdulillah, a cikin wannan shiri kamar kowane mako yau ma muna tare da Comrade Bello Basi Fagge, matashin nan dan gwagwarmaya kuma mai bincike kan abubuwan da suka shafi ƙasa. Comrade, mu ne maka barka da zuwa.
Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da ci gaba da sauraron shirin ɗaurin ɓoye.
To sai kuma lauyan nan mai zaman kansa, Barista Umar Usman Ɗanbaito. Barista Ɗanbaito, mu ne maka barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
To bai sauro za a ji yau honorable ya ɗan yi balaguro, muna fatan Allah ya da shi lafiya. Comrade, baran fara ta kanka, kai ne a dama na. Akwai batu na mataki da gwamnatin tarayya ta ɗauka na janye haraji ga wasu kayan abinci da suka hada da, kamar yadda mutane suke ta faɗa, alkama, waye, shinkafa da dai sauransu. Wannan wani abu ne da mutane suke ta munna cewa dama kamar an buɗe boda ne, boda da gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ta rufe, abinci daina shigowa Najeriya, amma kuma ana zargin ana fita da abinci kamar yadda muka yi a shirin ɗaurin ɓoye a makon da ya gabata cewa ƙasashen da suke kewaye da Najeriya suna shigowa kamfaninnikan Najeriya na abinci, suna tara kuɗi, suna bukin abinci, ɗan ƙasa ma idan ya je ba zai samu ba. To ana fita da abincin ƙasar babu abinci, sannan kuma wanda ake shigo da Najeriya an tare. To yau dai gwamnatin nan ta ce ta dakatar da harajin da ake sa irin waɗannan kayan abinci na tsawon watanni 5 zuwa 6. Da alama kamar mutane ba su fahimci ma me gwamnatin tarayya take nufi ba, comrade.
To Muzammil, ni ina ganin cewa wannan abu ne wanda ya kamata a ce kowa ya fahimci inda aka nufa, saboda tamkar zan iya kiransa da akwalan taku. Gwamnati tun daga tsohuwar gwamnati ta shugaba Muhammadu Buhari kusan tana amfani da kalmar buɗe boda a daidai lokacin da take yunkurin kau da hankalin mutane, daidai lokacin da wani abu ya damu gwamnati aka yi mata ca. In za ka iya tunawa, an yi irin wannan abin a baya a farko-farkon shigowar gwamnatin shugaba Tinubu, ko kuma in ce wata 4 zuwa 5 baya in za ka iya tunawa. Ta fito ta yi irin wannan bayanin cewa akwai kayayyaki da za a ba su dama su shigo, kusan ma za a ba su dala wajen fita a siyo da abincin har da shinkafa a ciki. Tun a wannan lokacin al'ummar ƙasa suka rinka munna da farin ciki da tunanin cewa an samu dama da talakan ƙasa zai samu sassauci. Kuma wannan maganar ta zo ta wuce, ba mu ƙara jin ta ba sai da aka zo wannan taku na biyu na cewa za a buɗe boda a daidai lokacin da ake nuna wa gwamnati yatsa kan wannan ishu na doka da ko kuma agreement, yarjejeniya da ta sa wa hannu ta samuwa. In za ka iya tunawa, gwamnati ta samu ƙalubale gabas da yamma, kudu da arewa, ta kowane ɓangare a cikin ƙasar nan, ba musulmi ba kirista, nuna mata yatsa ake ta kowane irin ɓangare. Ana cikin wannan dagar ta shigo da magana buɗe boda. Wannan a wajen mu masu lura da al'amuran yau da kullum muna ganin cewa kamar wani taku ne na a kau da hankalin mutane. Amma ni Muzammil, babu yadda za a yi gwamnatin Najeriya, musamman a ƙarƙashin tsarin Buhari da Tinubu, talaka ya fidda ran wai za a buɗe masa boda a shigo da abinci irin yadda ake shigowa da abinci a baya. In yana wannan tunanin ya kamata ya tattara.
Amma gashi an fara buɗe hanya a hankali a hankali za a zo gurin.
Da Allah Muzammil, manta da wannan maganar. Gwamnatin Tinubu ta yi wannan takun tun a matakin farko, wannan karo na biyu ne. Gwamnatin Muhammadu Buhari, in zaka iya tunawa, ita kanta ta yi irin wannan abu. In ban manta ba, a shekara ta 2018, in zan iya tunawa, ka gane, a watan Mayu, ai ta fito ta ce za ta buɗe boda, ita gwamnatin Muhammadu Buhari. A shekara ta 2022 kai tsaye ma ta fito da bayanin cewa ta buɗe boda, har aka saka a Facebook da sauran gidajen TV da sauransu cewa ga bodan nan ma shugaban kwastam ya zo ya buɗe, ko ba haka aka yi ba? Ka gane ko? To saboda haka ya kamata a ce muna hankali, muna tunani.
A lokacin ba buɗe din ba?
Duk zance ne na gaya ma, ka gane, ai shine akwalan takun da nake gaya maka. Sun ɗauki wato talakan Najeriya bai da yancin tunani ma da kanshi. Kalmar buɗe boda ce kamar wani abu ne wanda idan kana da akuya tana jin yunwa, mai yunwaciyar akuya, kamar ka to mata da harawa, sai tana wani abu na ba daidai ba, ka bata sai ta taho haka, ka ƙara bata sai ka janye sai ta taho. To irin abin da ake wa talaka kenan. Talaka ya daina tunanin wai za a buɗe boda a tsarin nan na Tinubu da Buhari wanda aka fara shi tun shekara ta 2015 kawo yanzu. In za su shekara 20 akan mulki, talaka ba za a shigo mai da abinci.
A baka san nufin su ba, comrade, baka san manufar su ba.
Ina gaya ma Muzammil, tsaya ka ji in gaya ma.
Wannan ka yanke musu hukunci daga malam masallaci.
Manufa ɗaya ce, tsaya ka ji, Manufa ɗaya ce. Ai shi wannan tsarin tun da aka fara shi, na gaya ma, tun shekara ta 2015 talaka yake ɗanɗanar musifar tsadar abinci tun da Buhari ya rufe boda. Kuma sanin kowa ne, ai mun faɗa a teburin nan, an rufe boda domin a tokarewa 'yan jari hujja talaka su ci gaba da tatsar shi. Kuma sun shekara 9 cur suna tsotsar jininsa, Muzammil. Sun yi bulbul.
Manufar cewa aka yi a bunƙasa noman cikin gida shine dalili.
Da Allah, da Allah. To gaya min noman da aka bunƙasa. Shekara 9, duk abin da mutum yake yi shekara 9 ya ga ba daidai ba, in dai da gaske yake wannan manufar ce, ya kamata a ce ya gyara shi.
Akwai manoma da aka ce sun yi arziki.
Yawwa, to shine ai dama. Ai babu wata ƙasa da ta san ciwon kanta da za ta karya sama da mutum miliyan 100 ta raya mutanen da ba su fi 20,000 ba. Shi sa ai na gaya maka a matakin farko, ka da kan magana ta cewa talaka Aka tokare wa 'yan jari hujja suke tsotsar jininsa yau shekara 9 sun yi bulbul, sun samu kuɗi kuma sun ji daɗin wannan tsarin. Ina gaya ma, billahi lazi la ilaha illa huwa, Muzammil, ka ji na ma rantsuwa, ba za a taɓa buɗe boda a shigo da talaka abinci ya samu sauƙi ba har ƙarshen gwamnatin Buhari da Tinubu. Ina gaya maka, ka ajiye wannan magana, ni na gaya ma wannan magana, Muzammil. Tsari ne wanda, ka gane ko, takun ɗin da suke ƙarƙashin wannan abin, ka gane, ba za su taɓa bari ba, ba za su taɓa bari ba, ka gane ko? Ita kanta gwamnatin ba za ta taɓa bari ba domin tana amfana da tsarin. An yi kuɗi a jikin talaka fiye da yadda baka zato, Muzammil. Ni na ma wannan rantsuwar, wallahi in kwa kaga an buɗe boda abinci ya shigo, to akwai wani tsari a ƙarƙashin wannan tsarin, amma talaka ya daina tunanin a ƙarƙashin wannan tsarin wallahi zai samu sauƙi. Ka ji na ma wannan rantsuwar.
Wannan wata 5 fa aka ware.
yaudara ce na A zamanin Buhari har shugaban kwastam aka nuno hotonsa ya buɗe boda, ka gane ko? Wata 5 baya dan banda an raina ma an zo mana da wannan maganar, kuma ka ɗauka ma an buɗe bodan, Muzammil. Sun yi devaluating naira, sun karya darajar naira. A yanzu ba a Najeriya babu harkar da tafi kowace harka samun kuɗi, Muzammil, irin harkar ɓoye kayan abinci idan ya tsada ka fito ka saida, da harkar ɓoye dala. Duk sanda ka samu naira ta kai naira miliyan 1, ƙoƙarin ka shi da ya za a ka sai dala. Su abin da ba su sani ba, ka gane ko, a harka ta azurta yan jari hujja suna karya economy ɗin ƙasar. Yanzu naira ba wanda yake ajiye ta, duk wanda yake da naira ƙoƙari yake je ya sai dala. Shi sa pressure ta yawa a kasuwar bayan fage. Wancan tsari nasu na monetary policy a ƙarƙashin sa na abin naira ta je ta siya wa kanta daraja ba da ka ake yi ba. Ba a siyan daraja sai ka kafa waɗansu irin matakai dan a yi maganin waɗanda suke siyan dala su ajiye ta tashi su amfani da wannan. Wannan yana ƙara karya naira. Ka fahimci me nake nufi? Kusan ina gaya ma policy ne suke yin su, ka gane, wani abin da gangan policy ne suke yin su tare da waɗansu mutane da ake musu kallon masana amma makiyan talaka ne, waɗanda suke ɗaura gindin irin waɗannan tsare-tsaren. Saboda haka na ni na ma wannan rantsuwar, wallahi idan za su shekara 20 suna mulki, talaka ya daina tunanin cewa wai za a buɗe mai boda yana mu'amala ta shigo da abinci yadda aka yi a baya. Yaudara ce.
Akwai abin da ake sana har abada dindindin a sai rufe boda har abada ba za a buɗe ba.
Ka gane A'a, ina gaya ma a ƙarƙashin wannan tsari, ai in ka lura na gaya ma gwamnatin Buhari da ta Tinubu a waje na policy ne iri ɗaya. Duk sanda kaga an sauka daga kan wannan tsarin, ka gane ku, sai an samu gwamnatin da ba ta kan wannan manufar, gwamnatin da za ta haɗiye kwaɗayinta da azurta ƴan uwanta da abokan arziki. Ina tabbatar maka ko da an samu sabon salo na tsarin gudanar da shugabanci wanda ba nasu ba, in aka samu wanda ba ya kishin ƙasa zai ɗora akan policy ɗin da suke kai. Shi sa na gaya maka in ba mu a hankali ba a Najeriya, Muhammadu Buhari ya sauya akalar tsarin yadda ake gudanar da shugabanci a ƙasar nan, Muzammil. Yadda duk mutumin da muke tunanin za mu canza, in dai ba mu tashi mun nuna wannan policy ɗin yatsa ba, duk wanda zai mulki Najeriya akan wannan policy ɗin zai tsara, akan shi zai ɗora, ba zai taɓa canzawa ba. Ka gane ko? Saboda tsari ne wanda su 'yan jari hujja suna amfanarsa, suna jin daɗin sa. Tsari ne wanda in dai kana da cash kuɗi a hannunka, Muzammil, to abu ne wanda in ka hau kan wannan layin zaka je ka kwanta, kuɗinka suna siya maka bauta a wajen talaka ba tare da ka sha wahala ba. Shi yasa, ka gane ko, duk wani ɗan jari hujja maƙiyin talaka zaka ga yana ɗaurewa karya darajar naira gindi, yana ɗaurewa rufe boda gindi, yana ɗaurewa cirewa talaka kowane irin tallafi, domin su idan ana wannan tsarin za a ƙara samun talakawa waɗanda za su zo suna neman aikin da za su yi afujajen. Saboda haka lebo da za su riƙa fidda kuɗi su wannan zai musu sauƙi, sannan kuma wata hanya ce da indirectly za a rinka rage talakawa. Na taɓa baka wannan misalin, ka gane ko, akwai rukunin da a wajen irin waɗannan mutanen masu irin wannan tunanin zaman sa a cikin ƙasa ma, ka gane ko, kamar suna cutar da economy ɗin ƙasa ne.
Allah ya kyauta, Allah kuma ya kawo sauƙi. Akan dai wannan batu baran je ga barista Umar Usman Dan Baito in ga shi menene nasa abin hangen dangane da sassautawa da gwamnatin tarayya ta yi cewa waɗannan kayan abinci da ake shigowa da su ta ƙasashen waje ta buɗe musu boda na janye haraji. Barista, wannan ba sauƙi ba ne da talaka zai munna ya ce alhamdulillah sauƙi ya samu a fannin abinci?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima kasira. Wato ni a fahimta ta wannan abu ne kawai na 'yan siyasa.
Na. To.
Ka san su ɗan siyasa kullum ya saba yin siyasa a maganganunsa, ya faɗa wa talaka abin da zai ji daɗi, a wanda a ƙarshe kuma zai tarar wannan abin alkawari ne wanda yake empty promise. Wato shi masa'uliyar abinci a Najeriya jaki ake bari ake dukan taiki. Ka fuskanta ko? An san wuraren da za a tattaɓa talaka ya ji sauƙi na masa'uliyar rayuwa da abinci. Yau na faɗa, ko Thailand ka ɗauko ka kawo ta Kano, ba wai buɗe boda ba, a'a, ka ɗauko Thailand ka kawo ta Kano, wannan yadda abinci ya kasance da tsada sakamakon matakai da aka ɗauka gwamnatin baya da wannan wacce muke ciki, sauƙin da za a samu kaɗan ne. Dalili.
Za a ce ma abincin da dala za ka siya. To shi kuma inda dala za ka siya, lokacin da muka dinga siyan shinkafa Thailand naira 7,000 da 'yan kai, a lokacin canjin dala Amurka, ka fuskanta ko? Canjin dala Amurka naira 150 ce, ka gane ko?
Zuwa da 90.
Zuwa da 150 da 90. Ka gane ko? To yanzu kuma abin yayi tashin goron zabi, inin ku wajen so 10 shi yadda ake canja dala Amurka. Ita ma shinkafa ta ninku so 10, tana 7,000 ta koma 70,000 da yan kai. Ka gane ko? To saboda haka in ka kalla, ba buɗewa ko kullewa ko rage haraji shine amsa ba. Ita dala Amurka deliberately, da gangan, ka gane ko, da waɗannan bankunan da suke ba wa gwamnati shawara akan yadda za ta gudanar da tattalin arzikinta, da ƙasar da take buga dalolin Amurka, ka san me suka mai da ita? Makami suka mai da ita.
Ita me?
Ita dala.
Makami ce.
Makami ce da za ta nukurkusa ƙasashenmu masu tasowa, saboda an weaponizing ɗinta. Dalilin da isa, ka gane, yau da a ce ka za ta je ta yi ma ciniki irin inda dalar nan za ta yi, da baka cikin wannan.
Ka fita da naira kai ciniki a ƙasashen waje?
Yes.
Me yasa ba za ta yi ba?
Saboda mu shugabanninmu sun yadda dala ta zama makami akan 'yan Najeriya ta hanyar karya darajar naira. Wannan shine, ka fuskanta ko? To saboda haka naira za ka samu wa daraja, ba wai buɗe boda ne masa'uliyar da zai kawo sauƙin shinkafa ba. Kuma a wannan lokacin da muke ciki, Allah ya kawo lokaci da ƙasashe suke ta fita suke koma ta dummun tsira. Ka san shi duk muguntar mutum yana nasa muguntar, Allah kuma yana nasa shirin na sama wa bayinsa sauƙi. An yi shekara 40 ana karya naira a hankali a hankali har ta kai matakin da take kai yanzu. Sai ga wasu ƙasashe da su ma sun fuskanci dala Amurka makami ce a kansu, cutar da su suke, suka ga duk yadda za su yi sai sun yage wa kansu ita. Ka gane? Kuma ƙasashe ne da suka fito daga ɓangarori daban-daban a duniya, daga Europe, daga Asia, daga Afirka. Ka fuskanta ko? A Afirka ɗin nan, a South Africa ta shiga cikin harkar BRICS, Egypt ta shiga, wanda da za a ce shugaban Iran ta shiga, ka gane, Dubai ta shiga, China, India, kai duk emerging economics.
Arabia ma ta shiga. Ƙasashe masu tasowa.
Ƙasashen da tattalin arzikin su yanzu yake zuwa ike wa tattalin arzikin duniya barazana, ka fuskanta, sun shiga. Kuma su abin da suke so, ka fuskanta ko, goya mu za su tsallake mu tafkin da ike cike da kadoji. Za su goya mu mu ci nasarar ƙarfin tattalin arzikin su, mu fita daga cikin wannan ƙangin da muke ciki. To amma za ka ga masu riƙe da madafun iko su ba wannan suke nema ba. Ka fuskanta ko? Abu ne da yau in Allah ya kaddara Najeriya ta shiga ciki, kuɗinta zai zama daidai daidai da rufi kuɗin India.
Kuɗin India. Rufi ɗaya naira ɗaya.
Rufi ɗaya naira ɗaya zai zama daidai da yuan.
Kuɗin China naira ɗaya, kuɗin Najeriya naira
Zai zama daidai da riyal.
Riyal ɗaya, kwandala ɗaya.
Zai zama daidai da kuɗin Iran. Kuma abin da zai baka mamaki, duk ƙasashen da ɗan Najeriya ike mu'amala da su a duniya suna wannan sabon tsarin.
Ba da dala suke amfani ba.
Eh, India tana ciki, China tana ciki, Dubai tana ciki, Saudiya tana ciki, Egypt tana ciki.
China, Dubai.
Nan muke zuwa hatta neman lafiya. Ka gane ko?
Amma mun je can ɗin ma sai dai mu amfani da dala.
Sai dai da dala. Ka fuskanta ko? Abin da aka yake nufi, in ka canji dala an maida ita wani global currency, in ka je za ka yi siyayya ka canja ta da kuɗin ƙasar, wanda kuɗin ƙasar ka da ike asfalar safili na yanzu ya kai can ƙasa, ya zama shara. Ka gane ko? In ka shiga gamayya da waɗannan ƙasashen, za a ɗago martabar kuɗin ka, i zamanto ka faɗa da ka faɗa. Ka fuskanta ko?
Sai dawo dala ɗaya ta Amurka naira ɗaya ta Najeriya.
Daga baya kuma za su zo a yi kuɗi da zai zama gama garin waɗannan ƙasashen, kamar inda ake da dala, kamar inda ake Ya ake da euro na ƙasashen Turai gaba ɗaya, wanda ya fi dala daraja.
Euro, euro.
Kuma ba yadda za a yi waɗannan ƙasashen da arzikinsu yake tasowa a ce in sun haɗu bai zo ya wuce dala ba, wanda da Najeriya sun fita salin alin daga cikin wannan mugun halin da ake ciki. Saboda haka dan ka rage haraji wai na shigo da masara, ka rage haraji na shigo da shinkafa, ka Haraji na shigo da dawa da masara da alkama. Ka fuskanta ko? Ni a wajena ba taimakon da kai wa talaka. Ba wani abu ne da zaka zo ka bigi ƙirji ka ce ka taimaki talaka ba.
Barista, a wani lokaci a baya. A wani lokaci a baya, mataimakin shugaban ƙasar Najeriya ya je Rasha. Shugaban ƙasar Rasha ya masa tayi, shi Vladimir Putin, cewa su zo su shiga tsarin BRICS. Sai ya ce masa sai ya koma majalisa an tattauna.
A abin da ice, ai a South Africa aka yi.
To ba Rasha bane?
Ai duk taron da za a yi, duk taron da suke ba su taɓa ƙasa a ƙafa ba wanda ba su gayyaci Najeriya ba. Su waɗannan ƙasashen da suke ta ƙoƙarin su fitar da ƙasashen duniya wanda dala Amurka ta sa su a cikin halin ni'yasu, sai sun gayyaci Najeriya.
Sai sun gayyaci Najeriya.
A gayyatar da aka yi wa Najeriya, aka yi mata talla, ku fito ku shigo tudun mun tsira. Ka gane ko? Amma daga ƙarshe da bacin an fito, shi Kashin Shattima, mataimakin shugaban ƙasa, gidan jaridar Channels TV suka fito suka tambaye shi, to menene hikima, menene tunani, me zai sa wannan abin da za a fitar da al'umma daga cikin halin ni'yasu Najeriya ba za ta shiga ba? Sai ya ce ai shi Ahmad Bola Tinubu mutum ne wanda ike ya yarda demokuraɗiyya.
Nan da demokradiyya.
Saboda haka ko menene sai an bi mataki-mataki, an tattauna, an kai majalisa, an tambayi stakeholders, masu ruwa da tsaki, sannan in su sahale sannan a je a yi. Amma irin wannan abin ake bi in za a je a karya darajar naira, a lokacin da zaka samo wa kuɗinka daraja, ka fitar da al'ummarka daga cikin kaka na kayi, sannan demokuraɗiyya take tashi, sannan bin doka da oda ike tashi. Amma a lokacin da zaka salvaging ɗin al'umma, ka fitar da su daga cikin kunci, ka fitar da su daga cikin kaka na kayi, sannan demokuraɗiyya da bin daidai ike tashi. Haka ga wanda bai san dawan garin ba, shine yanzu an ce talaka zai ta murna cewa an cire harajin shinkafa, an cire harajin alkama, an cire harajin masara, amma ni a zahiri ba wani abu da aka yi. Ka fuskanta ko? Ba problem ɗin ake magani ba. Haji Muzammil, a ce ga wani abu da ike cutar da kai, ka gane ko? A ce duk sanda zaka fito akwai wani mahaukaci a layin kuɗin, zaka wuce zaka tafi masallaci sai ya watsa ma kwata. Kai kuma duk sanda ya wuce zaka je ka samo ruwa ka wanke. Magance matsalar watsa ma kwata shine solution, ko kuma wankewa kullum ya watsa ma ka je ka wanke.
Ka canja hanya.
Shine, ka gane ko? Wannan hanyar ba mai ɓullewa ba ce. Hanya ce da ake amfani da kuɗin wata ƙasa i zama makami da ake cutar da al'umma, ake karya tattalin arzikin al'umma, ake sa al'umma a cikin halin ni'yasu.
Allah ya kyauta.
To saboda haka ni magana mai tunani mafi kyawu shine a fita daga tsarin da ake cikin wannan hali, a kai al'umma inda za a samu sauƙi na har abada.
Allah ya kyauta. Za mu leƙa sashinmu na talla, da zarar mun dawo shirinmu zai ɗora.
لبيك اللهم لا شريك لبيك.
Al'ummar Kano da ma sauran sassan jihohi, a albishirinku, shahararren kamfanin zirga-zirgar maniyata aikin hajji da umara, wato Iminasta Travels and Tours, suna sanarwa da maniyata aikin hajji cewa hukumar Saudi Arabia ta shirya tsaf domin gudanar da shirye-shiryen aikin hajjin shekara ta 2025. A don haka ne kamfanin Iminasta Travels and Tours Limited ke sanar da ku sun yi kyakkyawan tsarin fara karɓar kuɗin ajiya, wato adashin gata, ga maniyatar aikin hajjin shekarar 2025 mai zuwa. Sun tanadi ragi na musamman inda za su zabtare kaso 10% ga waɗanda suka fara saka kuɗin ajiya a asusun kamfanin. Ku dai ku garzayo kamfanin Iminasta Travels and Tours, kamfanin da babu wuru-wuru. Adireshinmu na lamba 450 Tukuntawa, kan titin Gidan Zu. Don neman ƙarin bayani, 08099996712. Za ku iya samun mu akan email address ɗinmu na iminasta@yahoo.com.
Umar sai bana mata shirya domin sauƙaƙa muku aikin haji.
To barkanmu da dawa. Kwamar Bello Basi Fage, bari mu fara da kai da na dawo. A cikin makon nan sai muka ji ƙungiyar nan ta Serap ta shigar da ƙara gaban kotu a wata babbar kotun tarayya a Abuja, tana umartar kotun ta tirsasa wa tsohuwar ministar jin kai lokacin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, Hajiya Sadiya Faruk, cewa akwai wasu kuɗaɗe da kuɗin ya kai naira miliyan 700,000 da naira miliyan 20,000 da naira miliyan 9,000 da ta ce ta raba wa 'yan Najeriya naira 5,000 5,000. Ta fito ta yi bayanin ya aka raba Wannan kuɗin. Ka bibiyi wannan labari, al'ummar Najeriya za su so su ji ya girman aikin da ta yi, shin an yi aikin, ka bibiya ko kuwa?
To Muzammil, da farko dai zan yaba wa ita Serap, ƙungiyar Serap, wacce nake ganin a yanzu babu wata ƙungiya wacce take wa talaka gata kamar ta. Kusan duk abin da ya shafi neman fassarar doka a kotu da kuma tsayayya wajen bibiyar haƙƙunan al'umma a ƙasar nan, zaka ga ƙungiyar Serap ita ce a gaba. Muna yaba mata kuma muna alfahari da ita, kuma muna fata a samu irin ta arewacin Najeriya wacce za ta iya tsayawa ta irin wannan tsayayyar. Na biyu Muzammil, na yi takaici da baƙin ciki a cikin zuciyata. A Najeriya muna da shugaban ƙasa, muna da 'yan majalisa, muna da hukumomi waɗanda ake biyan su kuɗi da kuɗinmu domin su gudanar da bincike irin waɗannan aikin. Dukkaninsu sun san da irin waɗannan zarge-zargen wannan badakalin Muzammil, amma babu wata daga cikin waɗannan hukumomin, tun daga fadar shugaban ƙasa zuwa majalisa zuwa hukumomin yaƙi da cin hanci da rashawa, wanda ya iya tsayawa talaka ya bibiyi wannan matar akan ta zo ta yi bayani. Saboda wannan matar ya kamata a ce ta zo ta yi bayani akan irin zarge-zargen da ake mata, Muzammil. Kar ka manta, saboda tsabagen rainin hankali da rainin wayo, a daidai lokacin da ake corona, kowa ya san lokacin da ake wannan school feeding program ɗin nan ba a ci da ɗalibai kwata-kwata. Amma matan nan ta fito take bayanin cewa a lokacin ma ana ci da ɗalibai, aka fidda miliyoyin kuɗi wanda aka ce ana kashewa. Kusan abubuwan da ake yi a lokacin abubuwa ne waɗanda duk mai hankali dole ka ɗora shi akan layin da zai zargin cewa akwai wani abu a ƙasa. Kuma a ce babu wani abu, ba a yi wani abu ba, sai ɗan kwanakin baya kawai da aka taso da maganar a hukumar EFCC. Ka gane ko? Kuma maganar ta zo ta wuce. Ka gane, ba a yi komai a kai ba. To abun kunya ne da baƙin ciki a ce sai waɗanda ba mu zaɓa ba irin Serap su ne za su nemi bayani. Kamar kai ne a baka aiki a ce zo kai bayanin yadda ka gudanar da aikin nan, da me da me ka kashe. Ai kaga ba wani abun mamaki ba ne ko kuma abun takaici ko ɓacin rai. Kusan ma taimakon ka aka yi ka fito kai exposing kanka irin rawar da ka taka wajen ci gaban al'umma. Amma wai abun mamaki da takaici, kusan lauyoyin ita Sadiya su ne suke nuna yatsa a kotu, suke jajircewa akan a kori ma ƙarar, Muzammil. A kori ƙarar. Ai a lokacin, ka gani, ai kamata ni in ka kai ni ƙara akan kana neman wani bayani akan aikin da na yi, ai ba ma zan ɗau lauya ba. Kusan zan mara ma bayani ma akan cewa ka zo ka yi abin da zaka fito da darajata da kimata in bani ita, in babu ita. Kuma ina tabbatar maka abu ne mawuyaci a iya fito da wannan bayanin. Ka gane ko? Barna Muzammil
da me yasa ba za a iya fitowa kafin ka je barnan? Me yasa ba za a iya fito da bayanin?
To ai barna da ake a zamanin gwamnatin Buhari, ka gane ko, da zarge-zarge na samartaka bera, Muzammil, tun da nake a tarihin duniya ban taba jin makamancin irin wannan labarin ba, ban taba jin irin makamancin irin wannan zargin ba. Kusan gwamnati ce wacce na sha gaya maka a teburin nan, matuƙar mutum zai zo aiki a Najeriya ya ce zai ja layi daga kan inda aka tsaya a gwamnatin Muhammadu Buhari, ya ce yana tausayin talaka ko kuma zai kawo al'ummar Najeriya gyara, Muzammil. Saboda an kassara ƙasar nan, an cutar da ƙasar nan, sun ɗora ƙasar nan akan wani mummunan tafarki, sun jefa ƙasar nan akan wani irin gwadabe wanda in ba a samu jajirtaccen shugaba ba wanda yake da fikira da basira da tsoron Allah wanda zai tausaya wa ƙasar nan da al'ummar ƙasar nan, Muzammil, wallahi tallahi ramin da aka jefa ƙasar nan Allah ne kaɗai zai iya fidda mu. Muzammil, a wannan zamanin gwamnatin ne fa aka yi zargin tsohon ministan ayyuka da gidaje da wutar lantarki, wato Babatunde Fashola, tsohon gwamnan jihar Lagos, Muzammil. Jaridar Premium Times ta zargin cewa a tsakanin watan Satumba da watan Disamba na shekara ta 2019 an fitar da kuɗi naira miliyan 4,000 da miliyan 608 da naira 394,000 da naira 262 da ta kwabo 22 aka saka a cikin asusun waɗansu mutane da ake zargin daraktoci ne na wannan ma'aikatar su 21. Aka ci gaba da tura kuɗin, aka tura kuɗin sau 654, Muzammil.
Sau 600?
Sau 654.
A su kuɗin ne aka ta tura su ko wasu ne daban?
Aka rarraba tura su, rarraba yadda aka yi aka tura su.
In sun shiga wannan asusun sai su fita, su shiga wannan, sai da suka shiga asusu 600.
Yes. Ka gane ko, asusu 654, kuma kuɗin naira miliyan 4,000 da miliyan 608 da naira 394,262 da kwabo 22, Muzammil. Ka gane ko? Kuma ba ai komai akai ba, magana ta zo ta wuce, ba abin da aka yi a wannan lokacin. Kuma kar ka manta fa Muzammil, a lokacin sun nuna jaridar Premium Times yatsa akan sai ta janye, kuma ta ce bata janye ba, kuma abin da aka yi magana ta zo ta tafi. Kar ka manta tsohon mai binciken kuɗi Mr. Agago a Hotamela a gaban majalisa yake magana cewa an yi awon gaba ko Kuma ba a ga naira miliyan 500,000 ba. Naira miliyan 500,000, rabin biliyan naira, Muzammil. Sannan kuma da dala miliyan 20,000 ka da kuɗin nan, rabin tiriliyan naira, sannan kuma da dala miliyan 20,000 wacce in ka da ita ka haɗa da wannan kuɗin ya fi tiriliyan ɗin ma.
Rabin tiriliyan naira ne.
Ka gane ku ba abin da aka yi akai. Kar ka manta fa a wannan gwamnatin ne, Muzammil, ƙarshen gwamnatin aka zo majalisa ta tara, majalisar da mu 'yan Najeriya ba mu taɓa yafe mata ba, Muzammil. Aka zo akan cewa fa gwamnatin Muhammadu Buhari ta kashe naira tiriliyan 26. Majalisa bata san ta kashe ba, ba sa cikin kasafin kuɗi, ba a san ko naira tiriliyan 26 ne, Muzammil.
Ba 22 ba ne?
Ka gane ko? Kuma a shi sa na ce maka mu ba za mu taɓa yafe wannan majalisar ba.
Shi ne wanda aka karɓo a CBN?
Ka gane ko? Majalisar ta saka hannu bayan an kashe. Aikin majalisa, Muzammil, kafin a kashe kuɗi sai an kawo mata yadda za a kashe wannan kuɗin. Ta ba da approval. Amma wannan kuɗin ba sa cikin kasafin kuɗi. Majalisar ma bata sani ba. Amma saboda tuƙin ganganci, saboda kawai an raina Najeriya, Muzammil, aka sahale masa. Saboda haka barna ce iri-iri wanda muna fata ko da nan gaba idan ana samun gwamnatoci irin su waɗanda za su kau da kai akan irin wannan barnar, muna sa rai. Har yanzu na gaya ma, ni bana daga cikin wanda nake cewa Najeriya ba za ta gyaru ba. Har gobe ina daga cikin wanda na tabbata halin da ake ciki a Najeriya zai zama tarihi. Za a samu mutane waɗanda ba matasa ba, ba tsofaffi ba, saboda ni bana daga cikin rukunin da nake cewa wai sai matasa ne za su kawo gyara. Waɗannan matasan na wannan zamanin, bana daga cikin rukunin mutanen da nake cewa sai dattijai ne za su kawo gyara. Ina daga cikin rukunin mutanen da nake cewa a samu mai tsoron Allah, ko saurayi ko tsoho, wanda yake kishin ƙasa, wanda ya yarda da mutuwa da rayuwa, wanda zai ƙaunaci Najeriya da al'ummar Najeriya yadda yake ƙaunar 'ya'yansa, saboda ba waɗanda suke ƙaunar 'ya'yansu fiye da kima irin waɗannan mutanen, Muzammil. Da a ce yadda suke son 'ya'yansu haka suke son Najeriya da al'ummar Najeriya, da irin wannan zaluncin, Muzammil, da ba a yi wa 'yan Najeriya ba. Saboda haka mu har gobe muna fata a samu ƙungiyoyi manya-manya a ƙasar nan waɗanda za su rinka irin aikin da Serap suke yi, da Najeriya ta daidaitu. Amma abin da kai ci ina maimaitawa har yanzu a Najeriya, arewacin Najeriya musamman, ƙungiyoyinmu na arewacin Najeriya ba abin da suka iya sai ba da award. Zai wahala kaga ƙungiya arewacin Najeriya ta tafi kotu tana neman fassarar doka. Shi yasa duk wani taka doka da oda a arewa ake, duk wani rashin mutunci. Yanzu nan akan hanya na to nake maka magana, nan akan hanya, wannan hukumar ta Road Safety da kaji muna magana ta wacce aka hana ta aiki a State Road da POS a nan PRO fa muka yi magana da shi fa yake cewa ba sa karɓar tara, ba tara suke karɓa ba. Amma da POS, in ba zalunci ba, in ba zalunci ba.
Kai wannan akan idan ka akai?
Akan ido na mana, gashi na gaya ma a State Road, wannan ba ƙwace ba ne? Ka gane, da POS.
Da POS. Kuma ce maka suka kuɗi suke karɓa?
Ka gane, kuɗi suke karɓa, ni na gani.
Ka sani ko nasa ne zai mai da shi gida ko nawa?
In ƙarya nake su ce ƙarya nake, wani ya zo ya musa min mana. Ka gane ko? Kaga irin wannan raini ne, babun doka ba ne, ba ka'ida bace. Shi yasa nake gaya ma a lalace muke. Shi yasa duk wani rashin mutunci a nan ake yi. Ka gane ko?
Wai shi ɗan road safety me yake da POS?
Karɓar kuɗi ake yi na tara wanda haramun ne, mun gaya ma a teburin nan. Duk wani wata hukuma a Najeriya ba ta da hurumin karɓar tara. Ka gane ko? In kuma tana da hurumi, na kalubalanci kowa ya zo nan ya faɗa. Da POS, kaga wannan raini ne. Ka gane ko? Ba POS din ma akan titi wani zai karɓan ma kuɗi, ya tare kai karɓan ma kuɗi. Ko ba ita kaɗai ba, suna da yawa. Ba don komai ba saboda a arewa zaka zo kai izgilanci, a arewa zaka zo kai ƙwace, a arewa zaka zo kai zalunci, a arewa zaka zo kai duk abin da zaka yi, babu abin da za a yi. Saboda an san mutane ba su san ciwon kansu ba, ba su ma san dokokin ƙasa ba, kusan dokokin ƙasar ba su yadda suna aiki ba. Ka gane ko? Za mu waye a arewa, za mu fita daga wannan yanayin, amma fa sai mun san ciwon kanmu, sai mun san me muke, sai mun yadda Najeriya gaskiya ce, dokokin Najeriya gaskiya ne, Muzammil. Najeriya gaba take da kowa, Najeriya gaba take da kowa, kowa ne da komun matsayinsa, dokokin ƙasa su suka kawo shi, bai sai ya zo ya aikin da yake ƙasan doka ba, doka a gaba take da shi. Duk wannan musifar da muke ciki rashin bin doka ne da oda, Muzammil. Ka gane ko? Inda da bin doka da oda, ba dalilin da zai sa a daidai lokacin da waɗannan mahukuntan gwamnati take janye wa talaka kowane irin tallafi, ake wa talaka matsar da kusan a tarihin duniya ba a taɓa yi wa wata al'umma irin wannan matsar ba, a zargi mace ɗaya da awon gaba da naira miliyan 700,000 da wani abu. Ka gane ko?
Da miliyan dubu ashirin da tara.
Ka gane, wai kuma a ce wai ƙungiya ce.
A ai ba kashe kuɗin ta ba.
Ka gane mu ai zargi na ce ma ni ma, ka gane wani abu, ai zargi ne.
Ana zargin ta ta faɗi yadda ta raba kuɗin.
Ka gane ko? A ce wata ƙungiya ce za ta tafi kotu tana neman a bata bayani, ta zo ta yi bayani, ba gwamnati bace take tirsasa ta ta zo ta yi bayanin. Ai kamar misalin irin ƙwace da taka doka da ake a jihar Kano, bai kamata a ce mu haka personally mu mutane za mu yunkura mu tafi kotu muna nema mutane haƙƙi, ba gwamnatin Kano ba. Gwamnatin Kano ita ce ya kamata ta tsaya a gaba tara, yes, a tara mutane da ake ana musu ƙwace akan titi, ƙwace kawai, ka gane, akan titi, gwamnatin Kano ce ya kamata ta shiga gaba ta hana.
Akan batun road safety?
Ka gane ko? Amma abin takaici da bakin ciki, sai an kai matsayin da mutane irin mu ne za mu tafi kotu akan irin waɗannan abubuwa. Shi yasa nake gaya ma an samu lalacewa ta shugabanci. Ba mu da shugabanci, shugabanni ba su ma san menene haƙƙin da ya kamata su yi wa al'umma ba.
Ba ka gani abubuwa ne suka yi yawa, shugabanci abu ne mai wahala.
Ka gani, wallahi ba wani abubuwa, ka gane, akwai abubuwan da ake kau da kai shugabanci bai sani ba, amma irin waɗannan abubuwan suna da hatsari, Muzammil. Duk lokacin da aka ce.
Kotu ta ce kar kai abu kaza, akwai hatsari a ciki, a ƙyale waɗansu mutane su zo suna yi. Ka gane ko? Raini ne. Duk mutumin da kotu ta ce abu kaza haramun ne, idan ya zo ya maka, ba fa aikin Road Safety yake ba. Shi sa na gaya ma, ni na faɗa, na sha faɗa, Muzammil, duk da Road Safety ɗin da ya tare ni a State Road, wallahi personally sai na shari'a da shi, kuma shari'a ba ɗaya ba, ba biyu ba, uku, sai na yi civil, sai na yi criminal da shi, kuma sai na cike mai form 48 da form 49 shi kadai in person bayan hukumarsa. Wallahi Muzammil, saboda mu Najeriya mun yarda da ita, ba dalilin da zai sa a ce arewa ta zama sansanin ƙwace da zalunci da rashin mutunci.
Kwamar, mu dawo batun Sadiya Faruk.
Ka gane ko? Duk ɗaya ne, ina maka maganar lalacewar Najeriya ne. Ka gane ko?
Ai akwai abin da nake so in ji.
Idan ƙasa ba abun doka da oda, abin da yasa na haɗa ma hancin irin waɗannan abubuwan guda biyu, ina so in nuna maka abin da gwamnati ya kamata ta yi shi ake bawa 'yan ƙasa su je su yi. Gwamnati ita ya kamata ta tirsasa wa Sadiya ta zo ta yi wannan bayanin tun a baya.
Ai an je gabar yanzu kotu ta ce lalle ta zo ta yi bayanin jihohi nawa aka ba wannan kuɗin.
Shi ne nake nuna maka, ita kotun a Najeriya, saboda ana ƙoƙarin shiga wani yanayi na karyewar doka da oda, anaki kenan, rayuwa ta daji, kotun tana iya yin hukunci, ka gane, wani ɗan tasha ya ƙiri ya zo kan titi ma yana implementing na abin da kotun ta hana. Ka gane ko?
To yanzu ita Sadiya kaga an ba ta umarnin ta ƙi an ce a wannan gabar
A'a, ka gane wani abu, ina so in nuna ma wani abu. Umarnin kotu a Najeriya an kusa kai gabar da an daina amfani da shi.
Ana amfani da shi kamar.
Ni fa yanzu na gaya ma, gashi a jihar Kano, gashi a jihar Kano, ka gane ko?
Ana amfani da shi. Ai wasu ɗaiɗaiku ne, amma idan wani yayi abu ba za a ce duka abu ya lalace ba.
Ka gane wani abu, ka gane wani abu, ko ka ƙi ko ka so, mun kai wata gaba da mu za mu tashi mu gyara ƙasar nan. Ka gane ko? Mu za mu tashi mu gyara ƙasar nan, amma waɗannan mutanen da sunan shugabanci ba sa kishin Najeriya.
To kwamar, a wannan gaba.
Wallahi Muzammil, wallahi lokacin da Muzammil, lokacin da na ji an ce Serap ta je kotu akan wannan abun, na yi bakin ciki, na yi takaici cewa kaf Najeriya ba ni da ɗan majalisa ko guda ɗaya. Kaf Najeriya, Muzammil, ba ni.
Ga su nan ka ce baka da su?
Ka gane, wallahi babu. Me amfanin su in dai za a yi zargin awon gaba da naira miliyan 700,000, dan majalisa na yana zaune, Muzammil, bai komai akai ba, sai ƙungiya ta tafi kotu akan a tirsasa shi. Sa da gaya ma, Serap ita ce shugabar talakan Najeriya, ko musulmi ko kirista ko dan kudu ko dan arewa. Kai, bari ban gaya ma kai tsaye ma, ni dan Serap ne daga yau ma, saboda ƙungiyar tana burge ni ne, wallahi tallahi.
A wannan gaba, comrade, a wannan gaba sai muka ƙara samun labarin cewa akwai tsohon ministan wutar lantarki, wato Sale Mamman, ya bayyana gaban kotu, har shi ma bayan an fito ya faɗi.
Ka gane ko? Eh.
Irin wannan farfadiyan nan ya faɗi saboda rashin lafiya. Ana zargin sa da kuɗi naira miliyan 33,000 da wajen ɗigo takwas, shi ma ya faɗi a gaban kotu.
To ai shi tsarin yaƙi da cin hanci da rashawa. Abin da yasa tsaya ka ji, na bibiyi labarin, Muzammil.
Shi ka bibi labarin nan? To.
Ai mu labarai kullum cikin bibiyar su muke. Amma issue na cewa EFCC ta gurfanar da mutum a kotu, ni a wajena duk wanda kaga an gurfanar da shi a kotu gatansa ne bai kai ba a Najeriya. Duk wanda gatansa ya kai, duk abin da ya zo ya tafka a Najeriya babu abin da za a masa. Kar ka manta fa, a yanzu fa shi kana magana naira miliyan 30,000. Akwai gwamnan da yana fada shugaban ƙasa, shi abin da ake magana yayi samartaka bera a kansa naira miliyan 70,000, yana fada shugaban ƙasa a kwance. Akwai gwamnan da ana zargin ya wawashe naira miliyan 80,000, a yanzu ana maganar wai an kasa kama shi. Ka gane ko? Yanzu ga magana, ana maganar wata ta yi awon gaba da naira miliyan 700,000. Ka gane ko? A tsohuwar gwamnati ana maganar shugaban gwamnatin ya fidda kuɗi naira tiriliyan 26. Ka gane ko? To saboda haka duk irin waɗannan gurfane-gurfanen da ake na EFCC sun yi menene, abu ne wanda a wajen manazarta baya kwarjini. In har Muzammil za a zargi mutum, wani ya shiga fadar shugaban ƙasa a bashi ministry, wani a zarge shi da abin da bai kai wannan ba a kawo shi kotu, to yaki da cin hanci da rashawa a Najeriya ya zama shiririta, bai da wani tasiri. Labarin Sale Mamman na karanta kuma na yi takaici da bakin ciki cewa mutumin da aka bashi amanan minista a Najeriya ya wawashe naira miliyan 30,000.
Da uku.
Amma a tunanina shine gatansa bai kai ya wawashe fiye da haka ba ma ya je ya kwanta. Inda gatansa ya kai, babu abin da za a masa. Me bi ma da ka gan shi a wata ministirin wacce tafi ministirin wutar lantarki ci gaba da samun kuɗi da sauransu. Ka gane ko?
Ba tun a lokacin aka cire shi ba?
Ai ka gane wani abu, ai ba an cire shi ba ne saboda zargin satar da yi. Inda an cire shi ne saboda zargin sata, yanzu ma nake maka magana an yi zargin an fidda kuɗi naira miliyan 4,000 da miliyan 608. Ka fahimci wani abu, kai mutum kota a Najeriya sai dai idan bai da ɗaurin gindi. Saboda haka mu in ana so EFCC ta yi kwarjini a idonmu, ya zamana tana da kima da daraja a idonmu, Muzammil, sai an kai gabar da duk mutumin da aka zarge su shi da satar dukiyar al'umma za a kama shi, za a bincike shi. Idan bai da laifi za a gaya wa al'ummar Najeriya, in yana da laifi za a gurfanar da shi a kotu ya girbi abin da ya shuka. Amma ba dalilin da zai sa a ce muna ganin ana zargin wani, ana zargin wani, sai a zaɓi wani a kyala wani, wani ɗan gata ba ma ƙyale shi ake ba, a'a an masa tagomashi da wani abu. Wannan a zamanin gwamnatin Muhammadu Buhari muka fara sanin sa. Ana zargin a Fabio da badakalan naira miliyan 108,000 kuɗin jihar sa. Daga ƙarshe Buhari ya ɗauko shi ya bashi ministry. Aka dawo a ministirin shi ma ake zargin sa da zarge-zarge iri-iri. Ya zo ya yi abun kunya, magana ta ban kunya a lokacin da ake zargin yaransa da badakalan naira miliyan 80,000. Professor Pondei ya kalli majalisa ya yi magana da abun kunya ce, ya nuna cewa da su ake wani abu. Maganar har yanzu an daina yin ta. Ka fahimci me nake nufi? Saboda haka zargi da zuwa kotu akan EFCC, ni wallahi barin gaya ma, duk abin da aka ce EFCC ta yi a yanzu ni baya mun kwarjini.
Me yasa?
Ai baya mun kwarjini. EFCC zaka ganta ta zake akan kes din tsakanin wane da wane naira miliyan 2 a daidai lokacin da wani shishi kadai ya share naira miliyan 200,000. Normal case tsakani na da kai, wanda ma wani zargin ma kotu za ta ba da fasarar doka cewa ma a'a ba hurumin su ba ne, kuma su shiga su zaki. Ai ba su da wannan lokacin. EFCC da ICPC da suna da lokacin 'yan Najeriya, kuma aikin 'yan Najeriya suka yi, ba su da lokacin kallon irin waɗannan kyasa-kyasan. Kyasa-kyasai na sata da ake zargi a gwamnatin Buhari kawai ya ishi ya ba wa EFCC aiki na shekara 4 ba tare da sai ta yi wani abu ba. Amma wani abin ake yi. Saboda haka ni ba ta da wani kwarjini a wajena da ita da babu duk ɗaya ne.
Amma fa nan har har gwamnoni aka kama aka saka su a gidan gyaran hali fa.
Wanne? Su ma lokacin da aka kama su, kotun da ta ɗaure su ba su da gata, da gatan su ya zo ai ya fito da su Muhammadu Buhari. Ka gane ko? Da gatan su ya zo a matsayin su na waɗanda kotu ta ce barayi ne, gatan su ya zo Muhammadu Buhari ai fito da su yayi. Ka gane ko? Ina so in nuna maka duk zancen zance ne ba gaskiya ba ne, yaudara ce. Duk wanda kaga an kai dalili ne sa aka kai shi, in ya cika waɗannan bukatun za a sake shi ya tafi duk abin da ya je tafka. Najeriya ta shiga wani irin yanayi na dokokinta suna aiki ne akan talaka mara ƙarfi, suna aiki ne akan wanda ya gaza biyan waɗansu buƙatu na 'yan siyasa, suna aiki ne akan wanda bai da wanda zai je ya saving ɗinsa. Duk ƙasar da ta tsinci kanta a cikin wannan irin yanayi, Mozambique tana cikin musifa ba ƙarama ba. Abin da yasa kaga kullum ina kumfar baki akan issue da ya shafi court order da court judgment, Mozambique, mafi ƙololuwar lalacewa ƙasa shine a ce hukuncin kotu a ƙasar baya aiki. Ka gane ko? Duk mai hankali wanda ya san me yake, wanda yake da ilimi, ba jahili ba, jahilin ma na gabas da yamma, kudu da arewa, wanda aka fi sani da jahilin murakkabin, idan aka ce kotu ta hana abu, in ka ga wani dan tasha akan titi yana yi, ka gane ko, zuciyarka za ta ma baki, kuma a ce wai official yake wannan aikin, an shiga musifa.
Allah ya kyauta.
Shi sa ka ji kullum muna maimaitawa hukumar Road Safety, muna ƙara jan hankalinta cewa state road ba wajen operation ɗinta ba ne. Akwai abubuwa da yawa.
State road kaɗai?
Ka gane wani abu, shi muke da hukuncin court of appeal akai, kuma ba su da stay for execution.
Ka san wannan kace state road zai ɗauka na nan titin gidan gwamna.
Ka gane? Ai za a kai gabar, wato ka gane in ba su ja girman su ba, za a kai gabar da za mu zo mu faɗi duk titin da yake mallakar jihar Kano.
Duk wani titi mallakar jihar Kano.
Ai akwai abubuwan da da yawa ba mu magana akan su ba, saboda muna tunanin za su ja girman su a matsayin su na masu hankali, a matsayin su na waɗanda muke tunanin cewa kwakwalwarsu ta balaga, aikin gwamnati suke. Amma za a kai gabar da hukunce hukuncen nan za mu zo mu raba su. Za a kai gabar da ba za mu ba irin waɗannan abubuwan a jihar Kano ba.
Eh, amma dai PRO ya zo ya yi bayani, mutane sun fahimta.
Ka gane wani abu, ai shi yasa muke kara akan wani abubuwan. Har yanzu ba mu je gabar da muke son mu je ba, yanzu bayani muke, ba za mu bar wannan abun ba, kuma za a je gabar da ake son a zo din. Wallahi duk state road mun san shi, muna da su, mun karbo daga Federal Ministry of Works, duk mun san irin waɗannan abubuwan, mun san abin da ake ba daidai ba ne. In mu bai shafe mu ba, dan mu ba wanda zai mana, muna gani ana wa mutane, mu ba dabbobi ba ne da za mu ga ana cin zarafin ƴan uwanmu mai shiru. Ka gane ko? Najeriya gaskiya ce Mozambique, Najeriya ba za ta zama Najeriya ba sai kowa ya yarda dokan Najeriya gaskiya ce. Ba a ƙarni na dabbobi muke ba.
To Allah ya kyauta kwamar.
Ka gane ko? Dokokin Najeriya suna da matuƙar mahimmancin da kowa ya kamata ya bi su.
Ya kamata ka sha ruwa. To Allah ya kyauta, ya kamata ka sha ruwa. Bara je ga barista Umar Usman Dan Baito. Barista Kwamar ya suka ne wannan batu na Hajiya Sadiya, zargin da ake mata na naira miliyan 700,000 da miliyan 20,000 da miliyan 9,000. Ga Salaman miliyan 33,000 da wani abu. Duka dai zargi ake. Ita Sadiya an ce ta fito ta yi wannan bayanin, wasu jihohi ne suka amfana, wani tsari aka bi su aka ba naira 5,000 biyar ɗin nan. Serap ta nemi a yi wannan bayanin. Shi kuma Salaman ma shi da aka yi shi kotu ma faɗuwa yi. Irin faduwar da Shi ma a majalisa ne ko kotu?
Professor Pondei. A'a, to ai ba shi, ai tarihin faɗuwa yanzu.
Eh.
Wanda shi na shi ni ina zargin gaskiya ne.
Su ya tarihin faɗuwa?
Kaga Professor Pondei yayi, Fayo sai yayi.
Eh. A ina suka fa faɗi?
Ka gane fa a mutum ya daure abinsa a nan haka da sauransu.
A zuwa kotu ne.
Ka gane? A zuwa kotu ne Fayo sai. Ka gane?
Ana zargin ka da ka ci kuɗi da an je sai ka faɗi.
Fayo sai yayi, Fayemi wannan tsohon gwamnan jihar wane ne, tsohon ministan aviation Fayemi wannan, ka gane shi ma yayi. Ka gane?
Olisa Metu.
Amma Olusameti yayi, amma shi wannan na ka gane?
Olisa Metu. Mai layi bai ba ne a majalisa shi ma?
Duk da yawa wannan suna da yawa, amma shi wannan na wannan minista, ina Sale Mamman, ina zargin tunani na yawan kamar gaskiya ne.
Misali Mamman. Eh.
Tunda lokacin da ya faɗi, ka gane ko, ya yunkuro ya farfaɗo, kuma yake gaya wa kotu a gaban kotu cewa kotu ta tambaye shi zaka iya amsa tambayoyin da aka ma, ya ce zai iya. Magani ne ya sha bai ci abinci ba, ya ce zai iya. To kaga da a ce deliberately ya da gangan, idan ya je gaban kotu zai iya cewa kotu ba zai iya ba, kuma ba lallai ya farka ba.
Mm.
Ka gane ko?
Eh.
Nashi gaskiya daban ne.
Ka san alkali ruwa i gani a jikinsa, tambaye shi Lafiya a ruwa dai rigarsa a
Eh, ana ƙara mai
Ruwa ai ka san da alkali ya tambaye shi ya ga ruwa a jikinsa, sai ke cewa yayyafa masa akai sai ya farka.
jiki.
Ka gane? Kaga inda misali a ce irin nasu ne, ai ba zai farka ba. Amma ya farka kuma with confidence yana gaya wa kotu cewa ai zai iya. Ni abin da yasa nake dan regarding din shi, nake respecting din shi, Muzammil, lokacin da aka zo ana yaudarar yan Najeriya akan issue na Mambila, babu wanda ya clarifying din abin akan a wajen yan Najeriya suka fahimci halin da ake ciki da kuskunda da yaudarar da aka yi a zamanin Muhammadu Buhari a ƙarƙashin Fashola na wannan aikin na Mambila.
No.
Shine ya fitowa da 'yan Najeriya ya bambance musu tsakanin mutum da mutum mutumi. Amma inda bai fito ya wannan magana ba, da har yanzu maganar da ake aikin Mambila ana nan ana yi.
Dama kuma duk da haka gashi ana zargin sa da miliyan 33,000.
Shi yasa ai nake gaya maka cewa yana da ɗan wani burbushin kima da mutunci da daraja a idona. Ka gane ko?
Saboda wancan tonon sili da yi.
Saboda wancan ai
Misali an ce an gama aikin wutar lantarki na Mambila, shi kuma ya ce ko share hanyar gurin ba ba.
Billahi lazi Muzammil, bari in gaya ma gaskiya. A gwamnati irin ta Muhammadu Buhari, waɗanda ake zargin akwai cabals irin waɗanda a tarihin mulkin Najeriya ba a taɓa samun irinsu ba. A samu wani mutum jan namiji ya fito ya faɗi wannan maganar, ba kowa zai iya ba.
Yana kan gwamnati a lokacin.
Yana kan gwamnati, yana minista, ya fito ya bayanin cewa waccan maganar da ake karkamanta, shi fa ministan da yake yaudara 'yan Najeriya akan wannan magana ɗan gatan minista ne, ɗan gata ta ɓangarori guda uku waɗanda su ne jigon sport na gwamnatin, waɗanda su ne suke faɗa a ji a gwamnatin, a kowane ɓangare yana da gata. Ministan da ake haɗa masa ministry guda uku shi ne fa Sale Mamman, kuma a lokacin ba fa ministan tafiya ya ba, a'a, ɗaya aka ɓangare aka bashi ta wutar lantarki, shi ne fa ya zo yake wannan bayanin. Ai ba ƙaramin jan namiji ba ne.
To Allah ya kyauta.
Shi sa cire shi ne a wajena wancan dalilin ne. Ka gane ko? Kullum mu a wajen mu ba ma ƙoƙarin mu ga mun yi discouraging waɗanda suke da burbushin gaskiya a Najeriya, domin muna da buƙatar su.
To Allah ya kyauta. Allah ya kyauta. Barista, mun suka ne wannan fili. Ina ga a gurguje mu tafi ga batu na gaba. Kotun koli ta yi hukunci na 'yancin kuɗi ga ƙananan hukumomi.
Financial autonomy ba.
Za mu so mu kalli wannan hukunci da kotun koli ta yi cewa ta ba wa ƙananan hukumomi 'yancin kashe kuɗinsu a riƙa ba su a hannunsu. Ya hukuncin yake?
To ka san a idan kai la'akari da sashi na 162 na kundin tsarin mulkin Najeriya, abin da ici duk kuɗi da ike haƙƙi ne na state government da local government.
No.
To in an tashi, ita federal government za ta saka kuɗin nan a wani account da ake cewa da shi mallakar jiha tare da local government. Joint account ne, account ne na mutum biyu. To amma unfortunately kaga kamar yanzu Turawa da an yi aure da mata da miji sai zamanto joint account ne da su. Ka fuskanta?
Asusu ɗaya.
Asusu ɗaya, kowa zai iya cire kuɗi. To amma mu unfortunately rashin sa'ad da aka yi, joint account ne na state da local government, amma state ce take iya ciran kuɗin, local government ba za ta iya cira ba. To su kuma gwamnoni a aiki irin na babba da jaka, duk kuɗin da ake sakowa na local government, ka gane ko, ta hanyar yaudara da aiki wai cewa za su yi aiki tare na haɗin gwiwa, a haka ake handama da babakere na kuɗin 'yan local government, wanda kuma wannan handama da babakere ɗin yana daga cikin abubuwan ma da suka turmutsa talakawa na Najeriya a cikin wannan halin da ake ciki. Saboda kaga yanzu a inda abubuwa suka nuna, ko kasuwa ce kafin ka ga ana waca-waca ɗin ciniki, to bayan an yi albashi ne sai an sami kuɗi daga federal government. Sakamakon abubuwan da gwamnoni suke yi, ka je ka ga abubuwan da yake faruwa a local government, abin sai ka zuban musu da hawaye. Local government ta zama wajen shiga kiwon awakai da dabbobi, saboda ma ba a iya aiki na sati ɗaya cikakkiya in ka ɗauki waɗannan local government sun cikin gari. Ba adalci ba ne kuɗi da aka ce ga na local government ga na state, kuma a zo a tattare shi a ce a birni za a dinga yi wa mutane aiki da shi, su kuma masu haƙƙi ana yin watan da su. To abin da Supreme Court ta yi kenan. Ka san ministan shari'a na Najeriya shi ya kai karar gwamnoni 36 akan mummunan aikin da ake zargin suna yi na turmushe haƙƙin 'yan local government, na haka kawai zaɓaɓɓu suna zaune a kujerunsu na mulki, gwamna wayi gari ya ce ya rusa su ya naɗa kantomomi. To kotu a hukuncin da ta yi shekaran jiya ta kawo ƙarshen wannan. Ta yi fasarar cewa wannan sashi na 162 na kundin tsarin mulkin Najeriya.
Da ike cewa in an tashi ka ba da allocation ɗin kuɗi a haɗa wa state da local government a haɗe, to baya aiki inda ya kamata. Gwamnoni suna aikata ayyuka irin na saɓawa dokar constitution. Saboda haka sai kotu ta yi abin da idace, wanda dama tun a baya muna ta wannan kiraye-kirayen cewa kotu ba dole ba ne a ce wai baki da baki abin da doka ta rubuta shi za ta bi, ko da hakan zai tabbatar da rashin adalci. To yanzu za ka ce Supreme Court ta fara deviating daga tsohon tsari cewa sai dai an ba abin da doka ta zo da shi baki da baki.
Ya ne baki da baki?
Ai doka ce ta ce ga yadda za a yi da kuɗin, dole a saka shi a joint account na local government da state, ka gane ko? Wanda mutane suna tunanin cewa sai an yi amendment an wannan sashin, dokar constitution ce, sai an ma gyaran fuska.
Dokar Najeriya ce?
To yanzu kotu ta ce wannan ba daidai ba ne, a daina daga yanzu, kuma haramun ne. To ka san a inda gizon yake saƙa. Yanzu ma idan ka ce kuɗi ya tafi hannun local government, ka san shi kansa Buhari sai da hararo wannan a lokacin da i signing ɗin executive order number 10, cewa akwai yiwuwar gwamnoni in ma an ce an daina ba da kuɗi ana ba da su a wajen ciyamomin local government, daga baya za su bi su zare wa ciyaman ido cewa kawo kuɗin da aka baka, saboda shi ciyaman ya san.
Eh, amma dai ya rage nasa dai, an sallame shi, in yi wani abu dai shi za a tuhuma.
To ai shi ne Buhari ya ce musu in suka yi haka EFCC za ta biyo bayan su. To na san wannan kai karar, ni fahimta ta kenan da ita federal government ta yi, ta yi shi ne da niyya ɗaya don ta karya ƙarfin faɗa da tasirin gwamnoni a siyasar Najeriya.
To akwai siyasa a ciki kenan.
Da kuma ƙoƙarin tabbatar da adalci ba. Ai ka ko me mutum yayi sai kai helin ɗinsa in yayi nagari. Wannan abu da gwamnatin tarayya ta yi, ta yi abu nagari. Ka fuskanta ko? Karya tasirin su, wallahi bari in gaya maka. Kaga wannan dabar, kaga wannan harkar banditiri da ake yi a daji, kaga wannan kwace-kwacen waya, wallahi suna da alaka ta kud da kud da irin halin da gwamnoni suka sa mutane na hanyar cinye wannan kuɗaɗen. Nan gidajen rediyo, ka tuna kafin gwamnatoci su fara turmushe kuɗaɗen local government a jihar nan, kana ganin talakawa suna zuwa neman taimakon magani. Ka fuskanta ko? A local government level ake.
Amma barista, an yi a baya fa sosai.
Shi ne nake gaya ma, kafin a fara cinye kuɗin local government, ka je ka dinga ganin abin nan. Ai daga local government zaka dinga gani asibitittukan shaka tafi da abubuwa taimako na lafiya. Hadili ka ga mara lafiya ya zo ya ce yana baza kokon bara ga talakawa. Ka fuskanta ko? Zaka ga a local government ne. A jihar Kano mun yi ciyamomin local government da suke yin ayyuka shigen irin na gwamnoni. Ga kuma da Bello Basi, ciyamomin local government ne, amma duk fage in ka shiga zaka tarar kwaltaci. Ka fuskanta ko? A yanzu ciyaman ɗin local government, bari in gaya maka, ko kwatan lungu ko ba zai iya gyara ma ba. Ko kwatan lungu ba wani ciyaman da yake iya gyaran kwata.
To ayyukan da suke cewa suna yi fa, barista, ka ce ba sa gyaran kwata?
Yan cikin birni ne fa mu, Haji Muzammil, yan cikin birni ne. A ina ake gyarawa? Gwamnoni sun ce za su yi aiki bai ɗaya tare da su, wayan a ci an kori kare daga gindin ɗanya. Ka fuskanta ko? To saboda haka shi duk mai haƙƙi ka bashi haƙƙinsa, shine adalci.
Akwai zargi da ake a wancan lokacin fa, idan garan ya shigo karamar hukuma ana zama a kori ma'aikata a rabe tsakanin manyan ma'aikatan karamar hukuma.
Me isa su gwamnonin da suke wannan zargin ba su taɓa gurfanar da wanda i haka EFCC ba? Ka fuskanta ko? Ai in hakan ne ma, to sun yi tarayya a cikin cin amana al'umma, da wanda irabe da wanda ike da halin da zai gani ya hana ko a ɗau mataki ya kai ƙara a inda za a ɗau mataki ya ƙi, to sun yi tarayya a zalunci da cutar al'umma. Saboda haka wannan abu da aka yi an kuɓutar da talaka. Ka fuskanta ko? Wato babu da kake gani. Wannan sakamakon hana 'yan lokal gamman kuɗaɗensu ya ƙara jaddada babu, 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 babu a cikin al'umma. Mai ɗaki shi ya san inda ike masa yoyo. Ka je ka shiga cikin ƙauyuka, buƙatar da ɗan birni yake buƙata ta kwalta, ta titi, ta gada, shi ɗan ƙauye ba ita yake buƙata ba. Wataƙila shi buƙatar ruwan sha yake buƙata, shi wataƙila buƙatar burtali yake buƙata, wataƙila maganin ƙwari yake buƙata, wataƙila maganin sauro yake buƙata. Ka fuskanta ko? To kuma ina adalci? Al misali, mutumin da yake buƙatar ruwan sha, yake buƙatar magani a asibiti, ka je ka yi converting ɗin kuɗinsa into your own personal use, ko kuma ka je ka mai da kuɗinsa i zamanto kawai kai iya amfanin kanka za ka yi, ba abin da zai amfanar da al'umma ba. To saboda haka ni a fahimta ta, federal government wannan abin ba kuma shi kenan sakitan za ta sa ido wai ta ƙyale shi kenan an naɗa local government ciyaman kuma Shikenan, in ma gwamna ya zare mar ido daga gefe ya miƙo ma kuɗi.
Kai kana maganar zare ido bayan sabon nan zababbu ne.
To ai Ai dalilin abin da yake faruwa, kai ka manta tsarin abin da ake yi, ai kusan ɗauki saka ne. Gwamna shi yake determining ɗin wane ne ɗan takara, kuma wace jiha ce zaka ce ka nuna ta ka ce a zaɓen local government an samu adalci, yan adawa sun zo sun ci zaɓe. Ai kusan naɗi ne. Ai yanzu ni a fahimta ta nasara ɗaya aka samu, ragowar nasarar shi kuma shine ita majalisa ta ɗau matakin da za a yi amending ɗin Electoral Act, a ƙwace power tsara zaɓe daga hannun gwamnoni.
A mayar gurin wa?
INEC ta fi gwamnoni.
Ita kuma INEC ta ƙarƙashin wa?
Ai ta fi gwamnoni adalci.
Ai abin da ake magana shine, barista,
Abin da nake gaya ma, INEC ta fi hukumomin zaɓe na jihohi adalci. A Najeriya an kada gwamna mai ci.
Idan misali-
INEC ta yi. A Najeriya an kada shugaban ƙasa mai ci, INEC ce ta yi.
Idan
Amma duk abin da muke gani, 'yan adawa a wasu jihohin an zo zaɓen local government ba sa shiga zaɓe. Saboda sun san ba za a yi- Saboda sun san ba za a yi adalci ba.
Yanzu idan gwamnatin tarayya- Idan gwamnatin tarayya ba ta shiri da gwamnatin jiha, ita ma gwamnatin tarayya ai hukumar zaɓen a ƙarshen ta take, za ta yi amfani ta ma ta kafa nata.
Shi ne na gaya maka, a tsarin siyasa na hukumomin zaɓen tarayya, ɗauko hukumomin zaɓen tarayya su Fedoko da shauransu, a Kano an kada Ribi, a Kano an kada Kwankwaso, a Kano an kada jam'iyyar Malam Ibrahim Shekarau sanda ya tsaida ɗan takara, a Kano an kada jam'iyyar Ganduje sanda ya tsaida takara, wanda kuma mafi yawa ka gane ko lokacin da aka kada Kwankwaso federal government ta jam'iyyar ce, a yanzu da aka kada candidate ɗin Ganduje federal government ta jam'iyyar ce.
Shi ma.
Ba ta inda zan yarda cewa INEC ba ta fi hukumomin zaɓe na jihohi adalci wajen abin nan ɗin zaɓe ba.
To Allah ya kyauta.
To saboda haka wannan shine gata da zaka kare wa talaka na biyu, a ƙwace fawa ɗin yin zaɓe, saboda talaka yana da yaƙinin cewa babban matsalarsa manyan mutanen da suka hana talaka jin daɗi a rayuwarsa da demokuraɗiyya, gwamnoni suna layin farko.
To Allah ya kyauta.
Su ne za a bashi fulawa, a bashi alkama, shinkafa da shauransu da sunan tallafi, a ce wai gwamna ya yi rubda ciki da wannan.
To Allah ya kyauta. Allah ya kyauta. Kwamar, cikin minti 2 ban san me naka tunani ba, mun kwashe lokacin, amma minti 1.5 me naka ce?
A karan farko Muzammil, shugaba Tinubu ya yi namijin ƙoƙari wajen tsayayya akan wannan matsala.
Yau kana yaba masa?
Kwarai da gaske, saboda yana ɗaya daga cikin
Amma Buhari fa a lokacin sa aka fara kawo wannan magana.
A lokacin shugaba Muhammadu Buhari ya yi yunkuri akan wannan abu.
Shi ma ya ƙoƙari?
Amma Mu a wajen mu yunkurin da ya ba na gaskiya ba ne, saboda an saba yin irin waɗannan abu. In na gaskiya ne a Najeriya akwai abin da aka yi akwalan taku, aka yi tsayayya ya safa da dokokin ƙasa ma a zamanin Buhari aka bankara aka yi.
Barista, kai
Me isa wannan abun ba a tsaya an yi shi da kyau ba? Ka gane ko? Saboda haka inda da gaskiya yadda Tinubu ya tsaya ya yi tsayayya akan wannan abun aka yi shi. Ni a zargin da nake, a zamanin shugaba Muhammadu Buhari an yi abu ne kawai don a ja hankalin 'yan Najeriya cewa an yi, wanda ba ɗaya ba ne, an yi biyu, ɗaya, biyu, uku, huɗu, an saba yi. Ka gane ko? Amma yanzu ko babu komai a karo na farko shugaba Tinubu akan wannan abun ya yi matuƙar ƙoƙari. Amma Muzammil, an sare maciji ne amma an bar kansa yana wutsul-wutsul. Ina tabbatar maka idan aka tsaya iya haka ba tare da an yi ƙoƙari yadda za a enforcing wannan judgment ɗin ba ta hanyoyi guda biyu. A bankara a zaɓen local government, a daina barin mutanen nan suna naɗe-naɗe. Abu na biyu, duk ciyaman local government da aka tura masa kuɗi a shuna masa hukumar EFCC ya zo ya bayanin yaye da kuɗin. In ya so in ya isa a wajen bayanin ya zo ya ce ya ba mai girma gwamna kaza. Ka gane ko? Ni a wajena Muzammil na sha faɗa. Duk gwamnonin Najeriya ni a wajena ba sa kishin talakan Najeriya. Yaudara ce, a ra'ayina ne.
Wannan ra'ayinka ne. Wannan ra'ayinka
Ai ni Bello Basi ni ina auna gwamna ne da abu uku in ya zo. Na farko, ya ba local government kuɗin sa. Na biyu, ya soke dokar zalunci ta fanshin gwamnoni. Na uku, saye-sayen motoci da gyare-gyaren gidaje da wadaƙa da dukiyar al'umma a daidai lokacin da ake cikin wannan musifar. Gwamna ya ajiye. Duk gwamnan da ya gaza yin irin waɗannan abubuwan guda uku, Muzammil, yana yaudarar mutane.
Allah ya
Amma wannan abun idan Tinubu bai tsaya ya tsayayya ba, in ta kama a bankara, tunda mu mun san Najeriya ana bankarawa ma inda bai kamata ya bankara ba, amma wannan in ya bankara ina tabbatar masa matsalar yanzu da ake fama da ita na a daidaita waɗansu abubuwan za su samu damar da za su je su ci gaba da saye-sayen motocinsu, su ci gaba da warshe gaminsu da talaka da dukiyar talakan Najeriya. Dan abin da ake turo wa local government zai baza zuwa ƙauyuka ba tare da mu masu fashin baki da al'ummar Najeriya muna faɗa cewa fa kuɗi kaza an sai kaza, kuɗi kaza an sai kaza.
Allah ya kyauta.
Za su samu sauƙi ta wannan abin. Su karan kansu ta fada shugaban ƙasa sauƙi ne a wajenta ta tabbatar cewa kuɗin local government ya je wajensa. Amma ina tabbatar maka Muzammil, wallahi matuƙar ba a yi amfani da EFCC da gaske an yi gwaji akan ciyaman na local government guda ɗaya ba cewa ya gaza bayanin yadda ya da kuɗinsa, a kama shi a ɗaure, to ina tabbatar maka
Na zuba kai wa EFCC son hukunci ba.
Ai ka gane wani abu, ka gane Ai ka gane wani abu, ai abu guda biyu ne.
Allah ya kyauta, ba lokaci.
Ka gane ko? Shi mai fashin baki yana kallon abubuwa guda biyu ne, duk da kasancewa ba haƙƙinsa ba ne ya faɗi inda aka yi daidai. Yanzu na ga dama ba zan ce Tinubu ya daidai ba, zan ce kawai dama ai na zaɓe shi ne daidai, aiki na bashi dan ya daidai ba sai na yabe shi ba. Amma me Kaka in ka kalli ƙarfin waɗannan gwamnonin da kuma shugaba Tinubu ya fito ne a cikin waɗannan gwamnonin, ba kowane tsohon gwamna bane zai iya kau da kai ya sare tofa akan wannan takon. Mutanen nan suna masifar jin daɗin kuɗin local government.
Allah ya kyauta. Lokaci ya ja. Kwamar Bello Basi, muna godiya. Barista, ina ga a wannan gabar sai dai a yi sallama da masu sauraro saboda yanayin lokaci.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allah ya sada mu da alkhairi.
Aminu. Kwamar Bello Basi.
To, assalamu
Sani ba ko takarar ciyaman za ka fito na local government.
A ka san da ka san ni nawa abokina laifi yanzu a cikin wannan shirin. Girma PRO, ka san ni abokina ne amma dai PRO mana, amma dai tuba nake.
Wane ne haka? Wani PRO? Nawa ce hukuma?
Ina na taɓa yanzu? Ina na taɓa yanzu?
To kana sane kenan.
Tuba dai nake yi.
Allah ya kyauta. Misaro yadda ta kasance ke da a cikin wannan shiri na ɗaurin ɓoye, a madadin shi Kwamar Bello Basi Fagge da kuma barista Umar Usman Danbaito, sai Honorable Amanu Ahmad Muhammad. Malam Abdullahi Kurawa ya rako barista, muna godiya. Ango Allah mai da shi gida lafiya. Abba Haruna Idris, a tsohon ango shi ma muke fatan shi ma Allah ya ƙara taimakawa, amin. Allah ya kawo na hatsi tunda an yi angonce. Abba yanzu yana riƙo leda ya ce fa ne. Abba, inda ina kake ce da kasuwa? Tabarin da aka gan shi da kofin shayi.
Ai ya kyauta, yayi daidai.
A yayi daidai?
Yayi daidai mana.
To Allah ya kyauta. Abba Haruna Idris yake tace sautin domin shirin ya zo gare ku. Muzammil Ibrahim ya kasai nake cewa wassalamu alaikum.